Family, ku saurara illar tonan asiri, illa asiiri tooni borey wana.
Duk wanda ta hanyarsa sirrin wani ya fita, wallahi a ranar kiyama sai ka sha mamakin yadda Allah zai wulaƙanta mutanen da suka yaɗa abin da ya taɓa mutuncin waɗansu. Duk abin da ka san zai taɓa mutuncin wani, idan ma zai fita, ka bari ya fita ta hannun wani, ba ta hanyarka ba. Idan kuma ya riga ya fito daga wurinka ya mutu, kar ya zama ya ƙara gaba ta hanyarka. Ko tambaya ka yi ka ce wannan gaskiya ne, wannan ba naka ba ne, saboda wani in ka tura masa ba gaskiyar ne ko ƙaryar zai ce ba, shi ma zai yaɗa ne, kuma shi zai yadda. Ko da labari gaskiya ne, kar a ji ta wurinka in dai na sharri ne. Duk abin da ba alheri ba, kar a ji ta bakinka. Wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci akan social media. In ka san ba za ka kiyaye wannan ba, social media haramun ne a gare ka. In aka baza maka mutuncin mutane a ranar kiyama, ka gane yadda mutane za su hana ka samun aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, mutum zai zo ranar kiyama da sallah da azumi da sauransu duk a cike, amma abin da zai raba wa mutane na mutunci da dukiya da lafiyarsu, sai ya zama ya hana shi shiga aljanna. An ɗebo laifinsu an ɗora masa, shi kuma ya tafi wuta.
Tab! Allah ga ka sa mu irin cikin mutane masu tonan asirin borey kaŋ ga asiri tooru borey wana. Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu gyara kurakuranmu. Irkoy ma ta, iri ma hanse iri wane taaley kaŋ iri te yeey. Ha! Family, mu zan sallah, jingar to, mu je mu yi sallah, family. Haba, na mance, je vous love, je vous t'aime, t'aime, je vous... Allah ya sa mu dace, family. Mu